Tun da sanyin safiyar ranar Litinin ɗin nan ne Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya halarci zaman kotun a motarsa ta gida da kuma tawagar lauyoyinsa. An zauna zaman kotun ne da nufin karanta wasu ƙwarya-ƙwaryen hukunce-hukunce na batun janye umarnin da kotun ta bayar ga rundunar 'yan sandan jihar Bauchi kan kama Dutsen Tanshin a baya, da kuma bayyana matsayin kotun kan huruminta na sauraron ƙarar da lauyoyin wanda ake ƙara ke cewa kotun ba ta da hurumi, da neman kotun ta ɗauke shari'ar daga gabanta bisa zarginsu na cewa wanda ake yin ƙara ba zai samu adalci a wannan kotun ba. Karanta hukunce-hukuncen da suka samu turjiya daga lauyoyin wanda ake ƙara. An shafe sama da awa guda ana tafka muhawara a tsakanin lauyoyin masu ƙara da kuma masu kare wanda ake ƙara, har ma da kotun, inda lauyoyin wanda ake ƙara suka yi turjiya kan rashin amincewarsu da karanta hukunce-hukuncen da kotun ke shirin yi a lokacin. Bayan zazzafar muhawara da kuma hana alƙalin magana da lauyoyin suka yi ne, alƙalin kotun mai shari'a Hussaini S. Turaki ya gabatar da cewa bisa ga hakan ya ɗage zaman kotun zuwa wata rana da bai ambata ba, da kuma bayar da umarnin a tafi da malamin zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya. Daga nan ne jami'an tsaro suka tafi da malamin cikin ayarin motocinsu. Barista Kamal AR Muhammad ɗaya ne daga cikin lauyoyin da ke kare malamin.
Abin da kotu cimma shine ta ce za ta karanta ƙwarya-ƙwaryan hukuncinta akan maganan umarnin da ta yi a baya na cewa a kama malam a tsare shi. A yau kuma ta zo za ta karanta, amma abin da kotu ta kasa ganewa shine ai a baya mun yi roƙo cewa kotun bata da hurumi. To ya kamata a ce a saurari roƙonmu na rashin hurumin kotu, a tabbatar da cewa tana da hurumin ko bata da shi kamar yadda doka ya sa. Sai kawai kotun ta ce a'a, ita ba za ta saurari wannan ba, ruling ɗinta za ta karanta. Mu kuma muka ce ba mu amince ko ta karanta ruling ba, saboda akwai roƙon da muke da shi da ake ce masa PO, preliminary objection. Kuma dole ne aka ce akwai preliminary objection a gaban kotu, to kotu ba za ta iya yin komai ba, ba za ta motsa komai ba sai ta fidda matsaya akan wannan.
Sai dai a bayan zaman kotun mun so jin ta bakin lauyan gwamnati Barista Aliyu Ibn Idris, amma ya ce zai yi magana da mu bayan wani lokaci, inda daga baya na kira wayarsa ya ce suna wani taro, bayan tashi daga taron zai kira. Har dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ban samu ji daga gare shi ba.